Fitacciyar jarumar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood wato Aisha Najamu, kuma shahararriyar jaruma a cikin ƙayataccen shirin nan mai suna Izzar So, ta yaudari tsohon saurayinta wato Idris Mai Wushirya, inda ta koma ƙaunar abokinsa wato Bello Muhammad Sani. Wannan lamari dai ba ƙaramin jijjiga da kuma tayar da hankalin Idris Mai Wushirya ya yi ba, inda ya fito a shafinsa na sada zumunta cikin kiɗimewa yana Allah wadai da wannan cin amana da abokinsa da kuma budurwarsa suka yi masa. Wannan abu dai ya dai tayar da hankalin Idris Mai Wushirya, inda a cikin bidiyon yake bayyana wa duniya cewa wallahi summa tallahi ya samu labarin cewa abokinsa Bello Muhammad Sani tare da ƙawarsa kuma masoyiyarsa wacce ke burin ya aura wato Aisha Najamu suna shirin angwancewa, inda suka ɓoye masa wannan magana ba tare da sun sanar masa ba, sai a cikin unguwa ya ji ana cewa Aisha Najamu za ta auri abokinsa wato Bello Muhammad Sani, kuma magana ta kankama har ta je gaban manya. Wannan abu dai ba ƙaramin jijjiga shi ya ba, inda ya fito yana bayyana wa duniya cewar in Allah ya yarda sai ya yi duk abin da zai yi ba tare da sun haihu ba ko da sun yi aure. A inda mutane suka rinƙa shiga bayyana ra'ayoyinsu a kai, inda waɗansu ke cewa lallai Idris Mai Wushirya ya ga Izzar So, wataƙila Aisha Najamu ta gano ba zai iya riƙe ta har ma ya kula da ita ba, shi isa ta auri abokinsa Bello Muhammad Sani. A yayin da waɗansu suke cewa tabbas Idris Mai Wushirya ba shi da kamun kai kuma ba shi da kwalitin da mace za ta aure shi, shi isa Aisha Najamu da ta ga abokinsa Bello Muhammad Sani ta yi sauri ta yi wuf da shi. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku akan wannan batu. Shin ya kamata ta auri Idris Mai Wushirya ko kuma Bello Muhammad Sani ya kamata ta aura?